أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata mun fara bayani akan babul muraqalati, babi da yake bayani akan ciniki amma ta fuskar nauyi, ko shine muraqala, ciniki ta fuskar nauyi. An yi bayanin cewa baya halatta a saida zinare da zinare da tafaduli, ko kuma ya zamanto yadan biyadin, sai an yi cinikin hannu da hannu kuma wani bai fi wani ba. To sakamakon yanayin rayuwa, iza daqa al'amru ittasa'a, idan abubuwa suka yi tsanani a cikin rayuwa, to sai a samu kuma sassauci na shari'a, saboda ita shari'a yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Allah sauƙi yake nufi ba tsanantawa ba. Ta yiwu kana da wani abin irin nawa, ni ma ina da wani abin irin naka, amma nawa ba zai yi abin da naka zai ba, kai kuma naka ba zai yi abin da nawa zai ba. Ni kuma ina da buƙatar in yi irin abin da naka zai yi, sai dai kuma ba ni da shi. Ina fata an gane. To sai shari'a ta buɗe ƙofar, ya halatta a yi musayan zinare da zinare ko azurfa da azurfa, amma fa ta fuskar nauyi, ba ta fuskar adadi ba, ba ta fuskar adadi ba. Ya halatta ka bani dawa in baka dawa, amma hannu da hannu, kuma ba ta fuskar adadin dawar da na baka ba, a ta fuskar nauyin dawa, ba ta fuskar adadin ba. La'alla ni dawa ta mori ce, taka kuma yala ce. Ita kuma dawa mori in an yi, wato za ta fi kumbura, za ta fi cikawa, kuma ana iya yin tuwo da ita. Amma dawa yala ba yadda za a yi tuwo da ita, misali sai dai a yi waina da ita. To ni kuma tuwo nake so in yi da dawa, kai kuma dawa ta in na baka kwano ɗaya ta jaddawa mori kenan, to ba zai yi ƙaura, ba zai yi taimaka waina kamar inda za a niƙa ta, to sai ta zama garin kwano biyu ce, saɓanin kai takan an niƙa sai ta ba da wataƙila kwano ɗaya. Ina ba ta an gane. To in ne na baka tawa ka ban taka, to ni na ragu, na ragu. Saboda haka kuma kaga an yi cinikin bai daidai ba kenan, nawa ya fi naka, kuma an yi musaya. Saboda haka sai ka ce yadan biyadin, kuma daidai da daidai ba tare da faduli ba, to sai a yi ta fuskar nauyi. Tawa dawar an auna buhu ɗaya, kai takan an sa sai ta yi buhu ɗaya da rabi sannan za ta yi nauyin tawa. To ya halatta sai a auna awon a sikeli, ba wai kallon dawa da dawa ba, ba kilo, ba wai kallon dawa da dawa ba, ana nauyi ta fuskar kilo, nauyin ake aunawa. Allah ya sa an gane. Qala Maliku, Imam Maliku ya ce wa tafsiru ma kuriya min zalika, fassarar abin da aka hana a cinikin muraɗala, fassarar abin da aka hada, anna sahibaz zabil jiyadi akhadha fadla uyuni zabihi fi tibr allazi taraha ma'a zabihi. Yace mai zinare wanda yake da kyawawan dinaran can, akhadha fadla uyuna zabihi, zai karɓi ragowar abin da ya rage na zinaransa fitibiri, ta fuskar tsaba ko garin zinare, allazi taraha ma'a zabihi, wanda aka zubar tare da mai zinaransa. Wannan diddigar zinaransa ce aka haɗa ta da ƙwayoyi, sai aka haɗe, aka ce dole ka siya a matsayin mai wancan zaɓaɓɓun dinara, sai aka ce baya halatta, sai dai a ware. To da a ce shi ne wannan kyawawan dinara zai baka dinare 10, sai ka ɗauki dinare takwas guda takwas tare da ƙarin diddigar dinare wadda ta yi nauyin kilo 2 ka bashi, sai ya karɓa a madadin wannan dinaran nasa zaɓaɓɓu guda 10, sai ya karɓi naka guda takwas da garin dinaranka ko garin azurfa guda biyu nauyin kilo 2, ya cika masa nauyi, sai ya yadda ya karɓa. Walaula fadlu zabihi ala zahabi sahibihi lam yuraqilhu sahibuhu bi tibrihi zalika ila zabihi alkufiya famtana'a. Gaskiya ne, ba dan shi mai dinaran nan guda 10 yana ganin cewa dinaransa 10 bai kai darajar wancan dinaran guda takwas da ƙarin azurfa ko garin dinaran ba, Da ba zai taɓa yadda yi musaya da kai ba. Ai yayi musaya ne saboda ya tabbatar wanda zaka bashi ya ne ya fi nasa, shi yasa ya yadda aka yi wannan muraɗala. To wannan abin ai riba ce, shine shari'a take kaucewa. Shine ce ba dan ya san dinaransa ya fi naka nagarta ba, da ba zai yadda ai wannan cinikin ta fuskar wannan canji da dinaranka da yake na Kufa ba, misalin da ya bayar a baya. Famtana'a, shi yasa sai ce ya ƙi yadda. Wa inna ma masalu zalika, Imam Malik ya ce misalin irin wannan cinikin muraɗala, misalin kamathali rajulun arada an yabta'a salasata aswa'in min tamrin ajwatin bisa'aini wa muddin min tamrin kabisin. Misalin irin wannan cinikin muraɗala na zinari da zinari ko azurfa da azurfa ya iya yiwa a dawo da shi a cikin abinci, a cikin abinci. Sai ya ce ne misalin mutumin da yake so zai siyi salasata aswu'in, kwano uku, mudu uku, min tamrin ajwatin, daga ya ba da di a wato dabino na ajuwa kwano 2, wa muddan min tamrin kabisin, sai a bashi awan wato dabino amma na kabisu. Shi kuma nau'in dabino kabisu ya fi nau'in dabino ajuwa. Sai ce to zan baka awon dabino ajuwa kwano 2, kai kuma ka bani nau'in dabino kabisu kwano 2 amma da ƙarin mudannabi. Shine wa muddin min tamrin kabisin, a ƙara masa da mudannabi guda biyu, wannan mudannabi biyu, wannan mudannabi biyu, amma da ƙarin muddu guda ɗaya. Ai an ga an samu tafaduli. Ko kuma ni dabino na kwano 3 ne ajuwa, kwano 3 ajuwa, amma kai ka bani mudannabi ɗaya na dabino kabisu. Shine bi muddin min tamrin kabisin, da mudannabi ɗaya na dabino kabisu. Ai ko hankali ma an gani, ai bambancin ya fito a fili. Ashe kabisu gabe yake da ne da ajuwa. Shi ajuwa falala ce da shi, wataƙila baka taɓa sani ba, gani yake duk dabino ma babu wanda ya kai darajar ne ajuwa. Shi falala ce Allah ya bashi, amma kabisu mudannabi ɗaya ya fi tsada daga dabinan ajuwa kwano 3 a wannan lokacin. Shi yasa Imam Malik yake bada misali da shi. Da Allah an fahimta? Falala ce da ajuwa, amma akwai kabisu ya fi shi tsada, ya fi shi daɗi, kuma ya fi shi daraja a wajen siyarwa. Amma falala ce Allah ya ba mai ajuwa, ba dan ya fi kabisu ba. Na kan Allah ya ba wani falalar ba dan ya fi wani abu ba ne aka ba da wannan falalar, amma mai hankali nake gayawa. Faƙila lahu hadha la yasluhu, sai aka ce wannan baya halatta. Ka ba da dabinan ajiwa kwano 3 a baka mudannabi guda na dabinan kabisu, wannan bai halatta ba. In ka je suqut a Madina za a ga dabino ya kai kala 40, ga sunan birjik, amma ƙoƙari ake ina ajiwa ko ina ajiwa ina ajiwa. Wani dabinan a nuna maka shi tsadarsa ba za ma ka iya siya ba, sai manyan ƙasaitattu su ne suke siyan irin wannan dabinan. Amma dan iri na irin ka sai da je a kawo ajiwa saboda tsaraba ko ai wannan dabinan ajiwa ne. Shi kansa ajiwan sai ya zama akwai ne tafaduli, wani ajiwan ba iri ɗaya yake da wannan ba, awon wannan ba daidai yake da awon wannan ba. Allah ya kai ka zaka gani. Akwai dabinan da ga hadda kamar alamun kanti kanti a jiki, akwai dabinan da ƙwallon sa ma kantu ne, ƙwallon a cikin to kantu ne shi kuma ƙwallon dabinan. To la'alla wataƙila shine kabisin ko? Faƙila lahu hadha la yaslu, aka ce masa wannan ai baya bai dace ba. Ya zaka ware dabino kwano 3 a baka mudannabi kwano 1 na dabino kuma bai halatta ba. Faja'ala sa'aini min kabisin wa sa'an min hashabin yuridu an yujiza bizalika bai'ahu. To sai mutum ya ce ah to shikenan, tunda yanzu na baka wannan dabinan kabisu baka karɓa ba, faja'ala sa'aini min kabisin, Sai ce to ga sa'a biyu daga dabinan kabisu, wa sa'an min hashafin, amma kuma ga dabinan da ya fi kabisun, shine hashafu. Wa ana so a gaya maka dabinan ma ya gaya masu sunansa, sai a gaya masu sunansa kala 40. Ba kawai kai dabino ɗaya ka sani ba, daga mai bauri sai mai daɗi, shi kenan. Maga ake ce masa ko? Bayan maga sai wanne? Sai busasshen dabino, banda shi ba. Shi ga yi ana gaya maka to dabinan ma ba iri ɗaya bane. Bayan kabisu to akwai kuma hashafu. Sai ce to mutum ya ba da sa'a biyu na kabisu wa sa'an min hashafin, a bashi kankamo, ake fassara shi da hashafu, kankamo shi kuma sa'a guda ɗaya. Yuridu an yujiza bizalika bai'ahu, yana nufin ya halatta a halatta wannan cinikin. To ai baya halatta, an yi da ne da tafaduli. In so ake a yi sai dai a yi ne a auna da nauyi, ba wai duban kimar dabinan ba. Fazalika la yusluhu, irin wannan cinikin baya halatta. Li'annahu lam yakun sahibul ajwati li yutiyahu sa'an min al ajwati bi sa'an min khashafin. Ai inji Imam Malik yace me dabinan ajuwa ya ba da sa'a ɗaya ne ta ajuwa a maimakon sa'a ɗaya ta hashafu. Walakinahu innama atahu zalika li fadlil kabisi, ya yadda ya ba da dabinan ajuwa kwano biyu a bashi dabinan hashafu kwano ɗaya saboda falalar da take cikin dabinan kabisu ne. To dan aka haɗa masa da kabisu ko da mudannabi ɗaya ne, ai ya ninka me wancan dabinan nasa a daraja da kima. To ba magana kimar darajar ake ba, ana maganar nauyi kur. Au Imam Malik ya ƙara kawo misalin, ko a ce an ya ƙular rajulu lirrajuli, mutum ya ce da wani mutumin, bi'ni salasata aswi'in min albayda'i bisa'aini wa nisfin min hinqatin shamiyatin. To ga wani gwargwaron misali in baka gane wancan ba. Ana maganar dabino, kai ba abincinka bane. Ana maganar dinari, baka ma taɓa ganin sa ba a kunnen matarka ba ko wataƙila. To an zo inda ka sani, inda ka za ka gane kuma. Sai ce misali mutum ne da wani ɗan uwansa mutum ya ce da shi siyar min da salasata aswi'in min albayda'i, ka siyar min da kwano uku na farar dawa, baida'a kenan, wa nisfin min hintatin shamiyatin, ni kuma zan baka dawa 'yar Sham kwano 3.5. Allah ya sa an gane. Ga dawa ta fara yala, ita ce yala ko mai ɗan fari da baki. To ga dawa ta yala kwano 3, kai kuma ka bani dawa kamori ko ƙaura kwano 3.5. A maimakon wannan dawar mun yi musaya, mun yi ciniki. Kamar wannan misalin, to ya halatta? Fa ya ƙulu, sai mutum ya ce haza la yasluhu illa mislan bi mislan, wannan irin cinikin baya halatta don riba ce. Domin ka ban dawa na baka dawa, amma dawa.
Na gaji kawai, kai ma ka gaji kawai, kai ma ka kawai, sai a fito sai a haɗu kawai. To shikenan ko sai yadda Allah yi. So ai gwanda ka mutu, almanaya walad da naya, almanaya walad da naya. Gidajen gashi na mutane kullun yawo suke yi, yunwa yunwa, turo ma yara gida, a je tsaya ƙofar gidanka a nemi abin da za a ci, a yi kaza, a yi kaza. Kana tunanin haka ka je bayan gari duk an zuge tafasa, wai tafasa ake siyarwa, kwanan tafasa 300. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu koma ga Allah, wallahi mu koma, ba abin da za su iya mana. Mu koma ga Allah ka Allah ne ka mana, amma dai mu koma zuwa gare shi kuma zai yayi mana. Inna ma'al usri yusra. Duk inda kaga tsanani to sauƙi ya taho. Wannan tsananin da aka to da alama sauƙi ne da izinin Allah. Ya azmatu in farji, in tsananin yayi tsanani to ana sa rai kuma sauƙi zai biyo baya. So da dan Allah mu lazimci addu'a, mu lazimci hasbunallah, a lazimci istighfari da komawa zuwa ga Allah. Wa wal istaghfiru rabbakum innahu kana mai gafara yursilu samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwali wa banina wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum me. In dai kun yi da gaske, in dai an yi din an koma ga Allah, Allah zai maka. Istighfar yana yalwata arziki. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu koma zuwa ga Allah, a koma zuwa ga Allah. Yasa ba wanda suka cuci mutane irin wanda suke raba mutane da ambatan Allah. Su suka duk wannan bala'in kusan gyauran abin da suka kawo ne. Bijirewa istighfari da raina istighfari da raina masu yin annabi salati da raina masu la ilaha illallah, billahi la ilaha illa huwa, gyauran bala'in su ne wannan. Ai da zarar bayi sun bar Allah, an nuna musu ba mai daraja, ba mai alfarma, ba mai kaza, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Duk da iya mai da kasan a tsaya a yi addu'a nan kaza, kai a gidanku in dai babanka ka san ya shekara 60 ka rayu da shi, ka san akwai ranar da ya ware, ko dai shi yana sauka alkurani a kansa, ko yana sawa a yi masa, ko yana dafa abinci ya bayar, ko yana kaza, ko yana wasu abubuwa dai wanda addini ya yadda da shi, wannan abin alheri ne. Amma waɗannan mutanen suna bayyana suka fara kafirta mutane daga wannan abin, duk sai aka janye. Saboda duk sai mutane suka ƙyale wannan abubuwa. Yanzu yaushe wanda kaga an yi gumba an yi sadaka? Dan Allah, gumba to zai yi gida yanzu a daɗe a ce ba a yi gumba a gida an yi sadaka ba, a yi abinci ko burabusko a ce an yi a gida an yi sadaka, ko wake da shinkafa a ce ana da shi ne ya koma bayan abincin a lokacin a baya, a ce an dafa da wake da shinkafa da mai da yaji ana sadaka a gida. Kai ka san babanka yana yi, kuma ka san sanda babanka yake da ɗakin hatsi cike da abinci, sai ya taɓa azara abincin gidanku. Kai kana iya ajiye wannan buhu? Sai baɗi ta zo sai a fito da na wannan a ajiye shi kusa kusa, a kai gidan malam wani, a kai gidan malam wani, sai a zuba sabo. Kuna yi yanzu a gidanku? Babanka ne ya tafi da arzikin nasa, ya tafi da albarkar tasa. Kai fa an bakka da masu ƙin bayin Allah, an bakka da masu ƙin waliyai, an bakka da masu ƙin istighfari, an mai da kai dolo kawai, ka zama kamar wata ƴar tsana. A zauna yi istighfari ma a masallaci, dan an yi sallah a masallaci akwai wanda ya sai miƙe liman bai addu'a ba? Dan Allah akwai? Ina magana shekara 60 iyayenmu na baya, Allah ya bar musu arziki da kwanciyar hankali da zama lafiya. Yanzu ba kana idan wa mutum kamar Allah Allah yake fuf zai tashi, shi ai an gaya masa zaman ma ba daidai ba ne. A zauna ya addu'a aikin banza ne. Gashi kowa ya zauna lafiya, sun rayu lafiya, sun zauna cikin aminci, abinci bai gagare su wa. Yanzu fa
In ka zuwan ma a zuwa a samu kan ta musu gumba.
eh?
Ba za a zo da wuri ba, sai dai a zo a samu kan ta musu sallah.
To kaji ko sallah aka tayar tun ba zai zo. Saboda haka wallahi mu koma mu yi nazari a cikin wannan rayuwa, mu yi nazari duk abin da ya komar da mu irin wayannan abubuwan, duk wayannan gyauran abubuwan ne. Ka raina kowa, wani malami zaka wa ne ma addu'a? Kai ka san gidanku da akwai malami, in suna ne shi yake raɗawa, in yanka ne shi yake yi, in karatu ne a gidan gidanku, in kaza ne akwai a gidanku. Yanzu ba babanka ma bai da malami yanzu, kai ma baka da malami. Bari haka ce aka ba shi wani abu dan neman albarka ko ya maka addu'a. Dan Allah ana yi? Duk an jefo da mutane wannan tunanin. Me wannan din ma malamin da zai zauna din yayi wannan ganin sake wani kaskantacce wulakantacce, da kai da yanka duk kun raina shi. To shi yasa gashi na ana ɗanɗanar bala'i kuma gangarowa aka yi, ai ba a je ƙarshen ba. Eh, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ne. Mu muka canja sai Allah ya canja mu. Allah ji kanshi Uba Safiyanu.
Yana cewa wato mu'amalar da muka yi da Allah ita muke kiyayewa, muna canjawa Allah zai canja mana. Yasa mu'amalar da muke da Allah ita muka riƙe, in muka canja shi ma zai canja mana. Ai fasara wannan aya ce, in kuka canja kuma sai Allah ya canja mu. Saboda kan inda muka canja muka raina wannan abubuwan ba su da amfani, ba a yi, an raina kowa, shikenan. To sai kuma aka wayi gari cikin wannan bala'i, ko mun kuɗin ka baka da nutsuwa, baka da nutsuwa a hanya kake ko a gida kake, baka da kwanciyar hankali, ko me kake da shi cikin fargaba da razani da firgici kake. So mu koma ga Allah, mu koma ga Allah. Irin wancan abubuwan da aka raba matasan mu da shi, to shi ya jefa mutane a cikin wayannan bala'o'in, kuma har yanzu suna nan suna ɗora matasa akan raini ga bayin Allah, da raini da waliyan Allah, da raini da addu'o'i da sauransu. Ka tambayi babarka ta sani, in ma kai baka sani ba, in babanka ya mutu tambayi babarka za ta baka labari. In dai ta shekara 60 za ta gaya maka yadda rayuwar take. Allah ya maganta mana. So haka ga Allah mu koma zuwa ga Allah kuma mu yawaita istighfari. Qala Malik, Imam Malik ya ce fa kullu shay'in min az-zabi wal warqi wat ta'ami kullihi allazi la yanbaghi an yuba'a illa mislan bi mislin. Imam Malik ya ce duk wani zinare da azurfa ko abinci baya halatta a yi ciniki da shi sai dai ta fuskar hannu da hannu, kuma masalan bi mislin, daidai wa daida. Fala yanbaghi an yuj'ala ma'a as-sinfil jayyidi min al-marghubi fihi shay'un razi'il maskhut. Baya halatta a zinare ko a azurfa ko a hatsi a ce za a haɗa mai kyau, nau'i mai kyau, a ce sai an haɗa shi da nau'i mara kyau wanda ba a ƙaunarsa, shine almashut, wanda ba a buƙatarsa, kasuwa ba ta nema, almargub wanda ake so. Li jazal bai'a, dan a halatta cinikin wancan mai kyau. Wal yustahalla bizalika ma nuhiya anhu, dan a halatta wa kai abin da shari'a ta haramta, min al'amr allazi la yasluhu, daga abin da baya inganta. Idza ju'ila zalika ma'a sinfil marghub fihi, in an saka abin da ake kwaɗayi a kansa. Misali, kana da dinaran ka kwara kwara masu kyau, wani kai gashi kuma kana so ka sai da shi, sai ka ce to ba za ka sai da dinaran nan kwara kwara masu kyau ba, dole sai ka haɗa su da dinari marasa kyau kuma baya ka haɗa a ciki, in mutum ba zai siya ba ya bashi. Misali, kana da sabon kaya, sai ka ce ai ba za ka sai da wannan sabon kayan ba, dole sai an haɗa da me, da tsoho, sannan za ka sai da shi. To yanzu wani ciniki kake so a yi ma? Cinikin sabon ne ko cinikin ne bai a tani ne fi bai'in wahidin? To haza la yajuzu. Kawai wannan sabon zinare ne mai kyau ga kuɗinsa, wannan diddigar zinare ce ga kuɗinta, wannan kayana ne na kamfani kaza ga yadda yake, wannan kuma tsohon ɗauka ne ga yadda yake. Amma ba zai yi don wannan ya zama min alaƙaƙai in ce in dai za ka sai wannan ɗin sai na haɗa ma da wannan ba. Haza la yajuzu shar'an, baya halatta a shari'a. Wa inna ma yuridu zalika, yuridu sahibu zalika an yudrika bi zalika fadala jawdata ma yabi'u. Wannan ne lalataccen ko mara kyan yana so ya samo amfani a jikin wancan mai kyan ta hanyar cusa wannan mara kyan a cikinsa. Shi yasa sai ya halatta wannan cinikin, cewa ga wannan guda 10 zan baka, amma dole sai ka haɗa min da guda uku nan marasa kyau, kai ma ka dan in rabu da su, sun zama gwaiwa a wajena. Fayyutiya shay allazi law a'tahu wadahu lam yaqbalhu sahibuhu wa lam yahmum bizalika. Ta yadda da zai ware maka wannan marasa kyan ya ce su kadai zai siyar ma, ba za ka yadda ka yi ba ka siya kawai, amma ka siye su karhan ne dan kada wannan cinikin mai kyau din ya ne ya subuce maka, sai ka ce to a haɗa maka da wancan marasa kyan, wanda da mara kyan kawai aka ba maka ba za ka yi ba, ba za ka siya ba. To wannan baya halatta. Wa inna ma yaqbaluhu min ajali allazi ya'khudhu ma'ahu, ya yadda da wannan cinikin saboda waɗancan masu kyan da zai karɓa, li fadli sil'ati sahibihi ala sil'atihi, saboda fifikon kayan da ɗan uwansa yake siyarwa akan fifikon kayansa. Fala yanbaghi li shay'in min azabi wal arqi wat ta'ami, baya halatta a cinikin zinare ko azurfa ko abinci an yadkhulahu shay'un min hadhihi sifati, irin wannan nau'in sifar ya shige shi. Anan an samu ne Nawasikh, an samu ne nawasikh, inda yake nau'i ne na nau'in nawasikh ne, an yadkhulahu shay'un min hadhihi sifati, wato an ta shiga cikin ne mubtada da labari, sai ta yi ne, sai ta rafa, sai ta nasabci suna, ta rafa an ci ne mubtada, rafa an ci ne khabar, ta nasabci suna, ta rafa an ci ne khabar, shine ta nasabci mubtada, ta rafa an ci ne khabar. An yudkhila hu, an ce ta shiga cikin ne yadkhulu, asalin yadkhulu fi'li mudari'i ne marfu'un bidammati zahira ala akhirih, fadahalahu ne lam, lan ko an da ta shiga sai ta mai da shi ne mansubi, an yadkhula sai aka yi masa fataha, shine nawasikh. Abinda aka yi ma tambaya ba ka kasa amsawa, an nawasikh. Fa in arada sahibu ta'amir rabi an yabi'ahu bi ghairihi falyabi'hu ala hidatihi. Dan haka wanda yake da abinci mummuna yana so zai sai da shi, to kawai ya sai da shi shi kadai, amma kada ya gwama shi da abinci mai kyau. Malam Musa, kana da masara mai kyau, mai kyau fara tas, sai ka ce ba za ka siyarwa da wani masaran nan buhu 100 ce kake da ita mai kyau, kwano mai kyau fara, kana da buhu 100, amma kana da buhu 20 wanda take mummuna ja. Saboda haka ba zai, in ka sai da wannan farar, wannan jar ba za ta yi ba, ba za ta shiga ba. Saboda haka sai ka ce to yanzu ba wanda zan siyarwa da farar masaran nan sai ya haɗa min da jan masara. Daga in kana son kwano buhu 10 na jan masara ta, sai ka ɗauki buhu 2 farar masarar, sai ka ɗauki buhu 2 na me, na jan masara. Da haka buhu 20 nake da shi ko buhu 100 ne, to yanzu buhu 20 ɗin nan za ta tafi, duk buhu 10 na sa mata me, buhu 2. Da haka in buhu 5 za ka ɗauka, sai ka ɗauki buhu 1 na jan masara ka haɗa sannan ka siya. Ana yi ko ba a yi? Haza la yajuzu shar'an, bai halatta ba. Kawai ka siyar da buhu 100n nan taka da wannan buhu 20 ɗin, wanda yake son buhu 10 ya sai wancan buhu 10, in yana son wannan buhu 2 ka ba shi ya siya. Saboda kamar kana tirsasa shi ne akan me, ya siyi ita wannan jan masarar wanda baya buƙatar ta, amma dan dole kai masa ya siya. Shi ko ciniki ba a yin sa ne karhan, ba a yin sa karhan. Allah ya sa an gane. La wala yaj'alu ma'a zalika shay'an, ba a yadda an sai wani abu a cikin ni kaza na zo siya, amma ba zan siya maka ba sai ka hada da abu kaza. Kamfani baya yin haka da Allah. Kamfani baya irin wannan cinikin. Kamfani za ka siya sai ce yanzu wannan sabuwar oda ba zan siya maka sai na hada maka da abu kaza. Haza la yajuzu shar'an, a shari'ance addini bai halatta ba. Fala ba sa bihi idza kana kazalika, amma babu laifi idan ya zamanto irin wannan ciniki na nauyi da aka ambata muradala, cewa ni ina da kwano 20 na masara fara, amma in an auna ta da jan masararka ba za ta yi kwano 20 ba, dole sai dai ka ƙara kwano 5 ya zama kwano 25 na jan masara, shi zai daidai da kwano 20 na faran masara. Awo to in an yi wannan cinikin ya halatta, a nauyi ya halatta, amma dan zarar ka auna mun kwano 20 in auna ma 25 bai halatta ba, sai in a nauyi ne kawai. Da Allah an fahimta? Wannan shine babul muraqala, babu da yake bayani akan ciniki ta fuskar nauyi. To akwai kuma babul ainati, ina, cinikin ina. Me ake nufi da cinikin ina? Eh, lokacin yayi ko? Subhanallahi. Cinikin ina, me ake nufi da cinikin ina? Bai'ul inati. Shi za shi yake tambaya me ake nufi da cinikin ina? Saboda ai kaga yanzu muka tsaya kuma sai bayan maulidi, sai yan Allah ya nuna mana, Allah ya sa za mu gani. Daga yau za mu ajiye karatun zuwa bayan maulidin manzo Allah. Daga 1 ga wata ran Laraba insha Allah za mu fara karatun maulidi da muka saba yi bayan magariba zuwa sallar isha'i. Sai yau muslim ne da me? A da daddare fa Wuturiya ba gama ta ba yanzu? To za mu ƙarasa da littafin Wuturiya da Sahihu Muslim. Da safe kuma Anwarul Muhammadiyya da me? An sauke, me aka sauke wancan karan?
A kai da baka zuwa ai ba ka tambaya ba. Eh? Me aka san me aka yi? Khatama anwar ne ko? An gama anwarin? To ba a gama ba. To za mu dai shi 6:30 ne zuwa 7:30. Lokacin yayi haka ai ko? A bar shi a haka? To sai a bar shi 8, 7, 6:30 zuwa 7:30 na safe. Shi ko wannan daga magariba zuwa sallar isha'i. Sahihu Muslim ne. Duk da an ce ba a karanta hadisan manzo Allah ko? To muna karantawa mu kuma shine maulidin manzo Allah namu har tsawon watan gaba ɗaya. Daga 1 ga wata insha Allah za mu fara zama a Miftahul Ulum. Cinikin ina, me ake kira cinikin ina? Shine ka sai abu, abinci, kafin ka ɗauka ka sai da shi. Haramun ne, bai halatta ba. Na zo gurinka yanzu na siyi shinkafa buhu 10, sai ka bani rasiti. Ana yi aiko? Zan zo in ɗauka. Kafin na zo na ɗauka kawai sai na haɗu da kai, kuma harkar ka ce ina da shinkafa buhu 10, yaya? Ya ce a aiko na siya, a kaza ce, Thailand ce kuma kaza kaza, to na siya nawa? Sai ka ɗora min riba ta, sai in siyan maka da ita kafin na ɗauka. Haramun ne, riba ce. Bai'ul inati kenan. Eh? Ba a ɗauka ba. Ba a sai da abin da baka karɓe shi ka ɗauka ba. Ko da kamfani ko kaje an baka LPO ake ce masa ko me, ka siya yanzu zai baka tan 1000 ko waybill zai baka tan 1000 na shinkafa, kawai ka to ka zo ka sai ka zo ka sai da shi, haza la yajuzu shar'a. Sai ka karɓa ka kawo shi gonka ka ajiye, sai ka sayarwa da wani. Ya bar hannunsa. Amma yanzu yana hannunsa, na siya, ya bani takarda, ban ɗauka ba, in zo in siyar maka, haza la yajuzu shar'an. Haka ne man Jamilu, za mu shiga karatun.
Ɗan batta masu siyan shanu.
Na'am.
Kamar 'yan kara ɗin nan za su je su sassawo.
Ai abinci ake magana, abinci. A yanzu dan ka sai sa kai yanzu zaka ma sai san da baka gan shi ba ne. Amma ina da tan 10 na shinkafa a kamfani ko kaza abinci ban, saboda me? Wannan yana ƙara haddasa tsadar abin kafin ma ya zo hannu.
Ka je kamfanin taki da ai ga masu sayan allocation.
Ga masu allocation, masu sayan allocation.
Ka zo da takardar ba a wani a zaune.
Sai za su siya.
Takardar su cinikin ka ba su dole su take.
To ta yaya zai sauko a kasuwa kuwa?
Haka ma abu ne, haka ma shi
Zai sauka.
A wasu sayan allocation.
Allah ya sauke. To zai za mu ji yadda tsarin yake a addinance da kuma yadda zamanin ya zo mana da shi. Sai a gani dan a dinga kaucewa. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba, a haɗa Allah ya faɗe su. Wanda ka yi ƙoƙari dai ka ci halaliya. Ita kuma riba haɗarinta musifa ce. Wallahi musifa. Wai sai ka ƙara mutum kuɗi yake zama riba ba. Duk irin wayannan nau'o'in kasuwancin riban sai ga abubuwan sai dai Allah ya sauke kawai. Allah ya ba mu ganewa. In Allah da za mu ajiye zuwa bayan maulidi, Allah ya sa za mu gani alkhairan da ake samu a cikin maulidin, Allah ya haɗa mu da shi. Allah ya mana baiwa da ganin manzan Allah, ya mana baiwa da abin da za mu yi annabi hidima da shi. Allah ya karɓi duk hidimar da za mu yi wa manzan Allah. Allah ya riko da hannayenmu, Allah ya amintar da mu albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina.